العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. يومنا رانا تقوم الشابير دفار أزم رمضان من البركة shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin bakayo 16 ga watan 4 2022. To ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wala Allah ya girmama lada.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ya tambaya yake cewa malam, iyalai na idan suka fita sallar tarawihi ba na samun natsuwa har sai sun dawo. Na nuna musu kuma su yi a gida, sun nuna a'a, sun fi so su tafi masallaci. To malam, yaya a wannan al'amari yake?
To alhamdulillah, da farko tukun menene ya janyo maka baka samun natsuwa idan suka fitan? Saboda rashin samun natsuwar ka, la'alla wani abu ne ya bullo ka hango shi. In ba haka ba, in ka gamsu da cewa natsatsu ne masu kamun kai, me yana kana damuwa? Lallai ruwa baya tsami banza sai da ƙwayar hatsi. Ƙila ko suna kauce hanya, suna zance da wasu, ko suna gulmace-gulmace, ko su shiga gidajen da ba da wannan niyya suka fita ba. Dole dai ba za ka rasa dalili ba. Amma haka ba haka kawai sun fita ibada, don me za ka hana su? To in har ka iya gano ga dalili, to dalilin ya kamata ka kai ma wannan dalilin hari. Wance da wance ba za ku je ba saboda mai ga kaza da kaza, ka ba su hujja su gamsu da cewa ba haka kawai za ka hana su ibada ba. Kuma baka hana su ba, cewa kai su yi a gida ai. An kawo min ƙara kaza game da abin da kuke a wajen sallar tarawih, kuma ba wai labarin ƙanzon kurege ba ne, na bincika ya tabbata, na yi fata bayyana. Ɗaya kenan. Kuma labari ya zo a taƙaice dai ka gamsar da su su fahimci eh ka san abin da suke yi, su fahimci eh sun sauka daga hanya. In ka fahimci wannan, to su yi ma Allah alkawari ba za su sake ba. Za ku ci gaba da zuwa, amma da sharaɗi ba za ku yi abin da ya sa zan hana kuɗin nan ba. Ɗayan biyu, ko dai su ce eh mun gane kuskuren mu, wallahi mun tuba zuwa ga Allah, ko zai to ai mu ba za ka hana mu ba. To nan dole ka ɗau mataki, domin kai ne jagora, kai ne shugaba, arjalu qawwamuna 'ala nisa, sai ka hana su. Amma wataƙila abin da kake tsoro shine hadisi la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Allah. E idan aka farar da abu da ya saba ma ƙa'ida sai hana. Nana Aisha take cewa da annabi ya rayu sallallahu alaihi wasallam, ya ga irin abin da mata suka kirkiro na sanabe, da yana zuwa masallaci da ya hana su. Haka ta ce. Sadaka in dai akwai fitina da tsoron tashin hankali, to dole ne a ɗau mataki ta. Amma ba na ji mace mai imani mai mutunci ta fito ibada, to ta zo mai ibada, ta zo ba wasa ba. Ba a tsammanin wasa game da mace aure na ibada. Amma in an samu, to dole a ɗau mataki, kar garin neman gira a rasa ido. Zuwan ki sallah cikin jama'a ai ba farilla ba ne, amma ki tsara mutuncinki da kamalarki da gidan aurenki, shi wannan wajibinki ne. To ba za mu yi digirgire da wajibi saboda nafilarki ba. Saboda kai kamata ka sa ido ka bincike wai me ya faru tuku. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara sira.
Amin.
Malam, mai tambaya yake cewa shin sunna ta tanadi yadda za a ci sahur kamar yadda aka yi wa iftar ko buɗe baki tanadi?
To shi sahur ni ban san wani tanadi in kana nufin a sahur an ce ka ci kaza kaza, ban san da wannan ba. Amma dai buɗe baki muna da nassi, akan yi da ruɗab, abubuwa ɗanyaya, ɗanyen dabino, ko ka ci misali tuffa ko ayaba, abin da wuta bata taɓa ba. Amma an fi son dabino, dabinon kuma in zai ka samu ma ɗanye, domin ya haɗa cewa ɗanye ne kuma dabino ne. In babu ka sa ruwa.
Sandu abu wanda yake ɗanye. To da irin wannan salo ne kake tambayar ko a sahur shi ma akwai irin wannan. Ban san wani hadisi ko karantar da ta ce a sahur a ci kaza kaza ba. Sahur da ka ci abinci, duk abin da Allah ya halatta maka. Makasudi dai kar a waye gari ciki ya zama fankan fayau, a samu wani abu a cikin uwar hanji saboda ka samu ƙarfi. Na gaya muku sahur na da fa'ida wajen guda huɗu, na faɗa a baya ana. To saboda haka ba wani abinci ne na musamman ba, ka dai ci abin da ya samu na halal. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ya ce, ina fitar da zakka duk shekara, na saba akwai wanda nake bashi. To wannan kafin lokacin fitar da zakka ya yi, sai ya zo ya nemi taimako a wajena, sai na ɗiba na bashi. Amma ni a niyyata idan na zo fitar da zakka zan zame. Shin wannan ya yi?
Bai ba. Domin ya zama zamiya kenan ai. Kun dai ji bayanin. Mutum ne yake bashi zakka duk shekara. To da shekara ta tinkaro, kafin lokacin ba da zakkar sai ya je ya nemi taimako. Misali yana bashi 50,000 kadara, sai bashi taimakon 20,000. Saura nawa? Sadaka da lokacin sai ce to ga 30,000. Sai ce Alhaji, ai duk shekara 50 kake ba ne. Ce i, misali fa. Sai ce i, ai na baka 20 kwanaki. Sai ai taimako na ce ka ba ne. Ce a zakkan kenan. To bai halatta ya ka. In za ka ba shi taimako, ka ba shi taimako wannan ya zama matsayin shi daban, zakka kuma mahallinta daban. Bai kamata a yi shan kai irin wannan ba. Dan Allah a daina irin wannan. Allah ya sa mu dace. Tambayoyi sun cika ko? Jelar raƙumi. Sayyidina Abubakar, za mu magana kan haihuwar shi da kuma siffar shi. An haife shi ne, na faɗi wannan kwanaki ko in ce shekaran jiya, wato shekara 2 bayan an haifi manzon Allah. Kinan kaga tsararrakin juna ne a Makka. Ba Ƙuraishe ne kuma, amma ɗan layin Banu Taimin, saboda Ƙuraishawa suna darasa da yawa, kamar ka ce Hausawa, Katsinawa, Kanawa, zage-zage misali. To haka su ma Ƙuraish akwai Banu Hashim. To shi daga Banu Taimin ne, amma ba Ƙuraishe ne. Sannan ce mutum ne mai fari ne sal, kuma ba shi da jiki sam, ba shi da kaurin jiki. Har Ƙaisu ɗan Abi Hazim yake faɗa, kamar da ke cikin wato at-Tabaqat na Ibn Sa'adin, ya ce na je gun Abubakar na tadda mutum rajulan nahifan khafifan laham, na tadda mutum malam kamar ka ce range-range kenan misali, mara jiki wanda ba shi da kauri amma kuma fari. Suka ce na da ɗan ido da ɗan shige ciki kaɗan, kamar ka ce kwarmi-kwarmin ido kenan. Sai kuma ainihin iyalin shi, mahaifin shi shine Uthman ibn Amir ibn Amru a taƙaice. Shi yasa ke cewa Abdullahi ibn wa ibn Uthman. Wannan baban nashi ana kiransa Abu Quhafa. Baban Sayyidina Abubakar ya musulunta ne tun lokacin cin Maka da yaƙi. Sai Abubakar ya ɗauke ce, zo mu je gun manzon Allah, babaka musulunta. Ya ɗauke shi ya kai shi gun Annabi. Sai Annabi ce, ya Ababakarin, halla taraktahu hatta na'tiyahu? Abubakar, da ka ƙyale shi mu je wurin shi mu gan shi. Daga nan malamai suka ce ashe girmama mai shekaru muhimmin abu ne. Abubakar, ina ma ka bar shi ni in je wurin shi in musuluntar da shi. Yace ina ya Rasulullah, huwa ahaqqu an ya'tiyak. Shi fi dacewa ya zo gare ka. Wanda kaga ya kai haifi Annabi ai, ko kuwa? To Annabi ce ina ma da ka bari ni in bai ci, a shi ya kamata ya zo gare ka ya Rasulullah. Lokacin da ya zo duk gashin kanshi ba baki ɗaya, kama bayan balbela. Annabi ce canza wannan da ainihin katam lalle. Da fata an gane ko? Abu Quhafa kenan.
Za ka samu wannan cikin Al'isaba na Ibn Hajar fi Tamizi Sahaba. Mahaifiyar Sayyidina Abubakar ana kiranta Salma bintu Sakhrin ibn Amru ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taymin. Ana mata alkunya da Ummul Khair, uwar alkhairi. Sunan mahaifiyarsa Salma. Haga Salma suna ne mai kyau ko? Ta musulunta da daɗewa, ita ba ta yi wasa ba. Matayen shi, ya auri mata guda huɗu Abubakar Siddiq. Ta farko ana kiranta Qutailatu bintu Abdul Uzza, amma tun a jahiliya ya rabu da ita. Ita ana shakkar mata musulunta, akwai shakka, wasu na ta mutu a kafir, ta musulunta, fi shak. Amma ta haifa masa ainihin ‘ya'ya. Ita ta haifi Abdullahi ɗan Sayyidina Abubakar, ita kuma ta haifi Nana Asma'u yar Aisha. Amma ana ta baba mai musuluncinta. Da aka hijira zuwa Madina, sai ita Ƙutaila matar suna ko sai ta yi takana ta je Madina gun yattana na Asma. Asma matar waye? Az-Zubair bin al-Awwam. Sai ta kai mata ainihin wato tsaraba, ta kai mata ciku da mai, sai ta ƙi karɓa. Ita na Asma sun ba ta ma santa ba saboda kafircinta. To sai na Aisha aka tambaye annabi, sai annabi ce, ai ki karɓa mana, ai uwarki ce. Aka tambaye na Aisha menene matsayin rashin karɓa din, an gane, amma ya Asma ne ai. Ita na Aisha babu ta da daban, Ummu Ruman ita ce mahaifiyarta, amma ita na Asma sunanta mai Qutailatu, uwarsu matar sun abu kenan wadda suka rabu tun a zamanin jahiliya. Wannan kenan a taƙaice, ina baku ne a gurguje saboda yanayin lokaci. Matarsa ta biyu ita ce Ummu Ruman bintu Amir ibn Uwaymir. Mijinta ne ya rasu, sunan shi Al-Harithu ibn Sikhira a Makka, sai Abubakar ya aure ta. Allah ya kara masa yadda. Ita ma ta daɗe da musulunta, Ummu Ruman ta yi ƙaura zuwa Madina. Ita ce ta haifi Abdurrahman ɗan Abubakar da Nana Aisha. Da Abdurrahman da Aisha uwa ɗaya uba ɗaya, amma Nana Asma da Abdullah uba ɗaya suka tara. Araftum? Har lokacin da Aisha da ta tafi umra ɗin, lokacin aikin hajji, ta yi jinin haila, sai annabi ya ce, Abdurrahman, ɗauki ‘'yar uwarka ku fita daga Makka, ku je ta ɗauko harami daga Tan'im. Abdurrahman aka haɗa su, shaƙiƙinta ne. Kuma mahaifiyarsu ita ce kamar da muka ji Nana Ummu Ruman. Ta rasu ita da wuri a shekara ta 6 tun kafin annabi bin ta rasu. Ta riga Abubakar rasuwa da kusan shekara wajen kace 5 ma. Ta riga manzo Allah ma rasuwa sallallahu alaihi wasallam. Matarsa ta uku ana kiranta Asma'u bintu Umais, ana mata kyare Ummu Abdullah. Ita ma ta musulunta tun tun tuntuni. Ita Asma, Abubakar ya aure ta bazawara ne, asali matar Ja'far dan Abi Talib ne. Da Ja'far ya mutu a yaƙin Mu'ta, sai ya aure ta, sai ta haifa masa Muhammad ibn Abi Bakar. Araftum? Matarsa ta huɗu a gurguje ita ce Habibatu bintu Kharij al-Ansariyya al-Khazrajiyya. Ta haifa masa Sayyidina Abubakar, bayan ya rasu sai ta haifi Ummu Kulthum. Da cikin Ummu Kulthum Abubakar ya rasu. To yana gidanta akwai wani yanki a Madina ana kiran unguwar As-Sunh. To yana nan As-Sunh ne ya samu labarin rasuwar manzon Allah. Ya taho a firgici a daburci. Shi ɗazu na bar manzon Allah ran wata Litinin. Wannan Abubakar kenan a taƙaice, matansa guda huɗu da 'ya'yan shi. Wata gaba ta gaba Sai mu ɗauki kaɗan daga cikin gudunmuwa da ya bayar, tunda ka ce kana buƙatar mutum 10 albashara bil tsakiyar ba zai yi kowanne ka iya ba da abin daki daki ba saboda yanayin lokaci. Aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Allah ta'ala ce ha antum haula jaltu anhum, ga kunan kuna ja in ja kuna ba da kariya ga mabarnata. Kun ji labarin da ya mutumin ajiya wanda ya saci gari a cikin zane ko wanda asirin saitun Ibn Ubayriq a kansa ayat ta sauko. Allah na cewa ku daina ba da kariya shine mujadala. Mujadala kan zo a Qur'ani a ma'ana uku, ko dai khusuma ko mira ko addu'a. To ka je ka yi abin da suke kira wato ja'in ja don kare wani kuma mai laifi ne, to wannan laifi ne. Ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan kuna ba da kariya gare su su mabannata a rayuwar duniya. To kuma wa zai ba su karin tashin kiyama? Wa zai ja in ja da Allah ya kare mabarnata? Kaga wannan kamar da muka faɗa a baya a wata huɗuba da ne kwanaki, wanda aka ce an same shi da jefa Ƙur'ani ɗin nan a bahaya, wai aka samu lauya musulmi yake ba shi kariya. To kaga wannan aya ta hausu, kun kare su a duniya, wa zai kare su gaban Allah in kiyama ta tsaya? Na'am, amman yakunu alaihim wakila, ko kuma wane ne zai tsaya musu wakili gaban Allah in kiyama ta tsaya? Kenan duk wanda ya ce misali sana'arsa aiki ne na law, ya bai da hankali, sana'a ce mai santsin gaske. Maɓannaci na iya zuwa, ka san mai laifi ne, ɓarawo ne, mai cuwa-cuwa ne, idanun ka sai ya rufe, ba ni kuɗi kawai zan je in baka kariya. In wannan ne karatun law, to Allah wadai da wannan karatu in dai haka yake. To amma ba haka yake ba ai, wasu ne suka ɓata, akwai wanda suka shiga suka yi kuma suka yi fice har suka kai matsayin san san san, ba za ka same su da haka ba. Ashe ya danganta ga irin mugun hali na mutum. Ya kamata ma ita kanta ka'idar wato profession ɗin ta taka ma irin waɗannan birki, ta ma ƙwace lasisin su. Inda za ka zo ka zama lauya, ina ƙarya take ka kare, ina mai laifi ka kare. To ina tsammani hatta ethics, ka'idar wato kama karya ta. Don ba wanda zai buɗe harka ta ci gaba sannan ya shigar da zalunci da goya ba ƙarya baya a ce ɓangaren karantarwa ne, babu. Ina fata an gane ko? To da haka Allah ke cewa wa zai ba su kariya irin maɓannatan da kuka kare su a duniya. Yanzu gashi an zo lahira. Ya kai lauya, da kai lauya gaskiya, yanzu ka zo ka ba da kariya kuma in kiyama ta tsaya. To haka ko mutum ne aka kira shi ba da shaida, ya ba da shaida ta ƙarya ƙarara saboda abin da za a ba shi. Labari ya ishe mu akwai masu zuwa kotu su je su tari rigima, ce nawa za ka ba ni, zan yi alwala, rantse da ƙur'ani da ni aka yi abu ɗin, amma nawa za ka ba ni? Lalacewar ta kai haka? Duniyar ake mata haka? Duniyar da za ta ƙare? To shine Allah ke cewa wa zai ja in ja da Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Waye isa a duniya in kun yi alakhira, wa zai ba su kariya to? Ko waye wakilin su? Amsa babu. Wa man ya'mal su'an, haka aya take, duk wanda ya aikata mummunan aiki, sharadi, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kanshi, Thumma yastaghfirullah, amma kuma ya nemi gafaran Allah, yajidillaha ghafur rahima, zai tadda Allah wallahi mai yawan gafara mai yawan jinkai. Babu wani laifi da ga Allah ya fi shi, babu shi. Hatta shirka kaga shine mafi munin laifi ko? In dai ba mutum ya mutu yana yi ba ne, in an mutu ana ta magana ta ƙare, an shiga uku. Amma ko shirka mutum yake yi, in ya tuba kafin ya mutu, wallahi zai tadda Allah ghafurar rahima. Amma in an mutu, to Allah ce wanda ya mutu akan wannan ba shi ba gafara Ubangiji. Amma duk girman laifi in mutum ba ya halatta laifin ba ne, ya tuba, ya ji dillaha ghafurar rahima. Shi yasa kullum harshen mutum ya dage kan istighfari akan ayyuka iri-iri. Yau muna cikin zamanin da zaka iske akwai masu yi ma addini isgilanci, istihza'i iri-iri. To waje lahiran ya gano, kaga isgilanci ne. Ka zo ka bar gemu sai ka ce dan bunsuru, kaga isgilanci ne. Ka zo kana ɗage wando sai ka ce mai tsallaka wuta, kaga isgilanci ne. Ke kenan kin je kin kunshe fuskarki wake hijabi saboda mu ne mukewa. Suna nan munafukai cikin musulmi. Arna in sun yi yokare in bai haushi ba yayi mai to. Ka ce kai musulmi ne to. To ka sani waɗanda suka yi izgilanci a farkon musulunci suna nan munafukai. Sai ku tashi tashi ɗaya a cikin suratul Tauba. Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'dhu qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce a da Allah din da ayoyinsa da manzo kuke izgilanci. Allah ce ba ku da uzuri, kun zama kafirai daga yau. Me addini izgilanci in ka yadda ka zama cikin layin yau ga kare ga me yake cewa ne, ga fili ga mai doki. Abinda baka da garanti ka ce za ka ƙara izgilanci kuma ba za ka mutu ba. Samu wannan garanti din. Ka ce ba za maka hisabi ba, samu wannan. In ka san ba zai yi ba, shafa ma kanka ruwa. Abinda baka fahimta ba na addinin Allah ka tambaya. Kar ka jefa kai cikin mahallaka. Allah ka tsare mu da irin wannan. Aya ta gaba. Wa man yaksib ithman, ana ji ko? Wanda kuma duk ya tsurwurci laifi, wanda ya tsirfanci laifi, ai wanda ya aikata wani laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, yau yana tsirfanta ma kanshi ne, ma'ana kanshi yake wa kai wannan laifin. Kun gane ma'anan? Ma'ana duk wanda ya aikata laifi yau ba kanshi ba. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance aliman mai cikakken sani ne, hakiman mai kuma cikakkiyar gwaninta ne, gwani ne jalla jalaluhu. Wa man yaksib khati'atan ko?
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Duk dai akan wancan siyaƙin ne na wanda yayi laifi yake ƙoƙari ya jefon da shi. Allah ya ce wa man yaksib khati'atan, duk wanda ya tsirfanci khati'a, khati'a zunubi, duk wanda ya aikata wani sabo, au ithman ko laifi da fanɗarewa, thumma yarmi bihi bari'an, sannan kuma ya jefi wani mutum kubutacce ce wane ne ban kuma shi yayi, to ya tara masifa biyu, yayi laifi kuma ya liƙa ma wanda bai laifin laifi, shine yarmi bihi bari'an. Ba ƙaramin hatsari ba ne mutum yayi laifi ko ƙarƙashin interrogation an ƙuntata shi ya ce wane ne. Kaga shi wancan mutumin yayi ƙoƙari ya jefi wani bai Yahuda da laifi ne. To sai Allah ta'ala ke cewa wa man yaksib ith khati'atan, duk wanda ya kirkiri wato laifi ko ya aikata laifi, na'am, aw ithman ko kuma laifi, thumma yarmi bihi bari'an, daga rama yarmi ramyatan ko ba ka, thumma yarmi ay thumma yani lattaha bari'an bihi, ya kuma jefa mu ne ce wane ne yayi, ya jefe shi da shi, alhali bari'an wannan mutum barrantacce ne bai laifin ba. To shi mai irin wannan faqad ihtamala buhtanan, lalle yayi dakon kasun gurmin ƙarya da laifi, wa ithman da kuma laifi mubina na fili. Buhtanan An gane? Abinda mutum bai yi ba ka ce yayi, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Allah ka tsare muka kare mu. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan ita ce aya ta 113 a cikin wannan sura, suratu An-Nisa. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, Allah ce ba domin falalar Allah a kanka ba ya Rasulullah. Kaji fa, ba domin falala ta Allah gare ka ba, wa rahmatuhu, ba domin rahmarsa ba ta kariya da ya baka da tsare ka da yayi, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk, da wallahi jama'a cikin munafikai da kafirai sun yunkuri wasu batar da kai daga hanyar Allah, su zo maka da shubha, su zo da ƙarya, to za su yi ba za su iya ba, saboda Allah shine ya dirar da kai. Wannan in ka samu irin wannan kariyar, duniya da karikicanta na ɓata ba abin da za ta iya maka. Kariyar da Allah ba manzon Allah suka ce iri biyu ne. Akwai wato sojojin manzon Allah kafin zo ba su labari, sunan shi Umair ibn Wahab al-Jumahi, suna kiransa shaitan Quraysh, shaidanin su. Da aka je yaƙin Badar, duk shugabannin Makka aka kashe su. An kashe Utba ibn Rabi'a, an kashe Umayya ibn Khalaf, Abu Jahl. Na'am, Abu Lahab bai je ba, amma dai samu kashe Abu, dai samu labarin kisan Abu Jahl, sai gamu da bugun zuciya ya mutu. To cikin waɗanda aka kama a yaƙin hadda ɗan shi wannan Umair ibn Wahab ɗin. Yana da ɗa mai suna Wahab ibn Umair ibn Wahab. Kun fahimce ni? Tayyib. To da aka ƙara yaƙi sai ya zo ya zauna a Makka, suka dawo daga Badar, sai ya zo jikin Ka'aba, sai ya ga wani mutum sunan shi Safwan ibn Umayya. Umayya baban Safwan ne. Yana suna kashe su a Makka, aka kashe su a Badar kai. Aka tura gawakin su a rijiyar Qalib. To sai suka zo suna tattaunawa. Sai ce, Safwan, kaga abin da ya faru da mu a Badar? Ya ce ƙwarai kuwa. Wani ya mutu, wani an kashe. Sai ce wallahi ni rayuwa ba ta da daɗi kwata-kwata in babu waɗannan mutane. In ji Safwan. Sai shi Umair ibn Wahab shaitanu ya ce, ai ni kuwa ba domin bashi da ya min katutu ba, ba domin kan na mutu na bari ‘ya'ya ba inda za su sa kansu ba, da na tafi na kashe Muhammad a Madina. Safwan sai ce, au, wannan ne damuwarka? Dainuka alai, duk zan biya bashin. Wa adummu auladaka ila auladi, ‘ya'yanka in ka tafi duk su zo gidana, don Allah je ke wannan aikin. Sadaka Umair ibn Wahabin sai ya tattara kayan yaƙi, ya samu takobi, ya ƙosar da takobin a cikin guba. Takobi santalele ga yawa jini na wuce, ya ƙosar da shi guba, ya hau taguwa sai Madina. Zuciyar na cike da fishi na kafirci zai ta'addanci. Kuma iso Madina ɗin. Taimakon Ubangiji ya iso kenan, sai ga sai na Umar ya fito daga gida, sai ce waye wancan? Sai ce ga la'ananin Allah fa a gari yau. Umair shaitan Quraysh. Sai maza je ga ce, ya Rasulullah, ha huna aduwullah hadar, ga makin Allah ne ya zo, Umair.
Shi ya tsara makafar maka duk sharri. Sai ce Umar, kwantar da hankali, ka ce da shi ya shigo. Ce da shi ya shigo. To Umar sai ce kai da kai da kai, maza ku je ku kewaye manzon Allah. Ban da nutsuwa. Idanunku kifil a kan shi. A kan shi shiwa. Amma ka san Umar sai cikume shi. Me kawo ka? Ya bar shi da takobin shi. Annabi ya ce ƙyale shi Umar. Ta'ala ya Umair. Ta'al. Me kawo ka? Ya ce na zo ɗana da ke wurinku Wahab, na zo in fanshe shi. Ce akwai da wata magana akwai? Ce ita ce dai magana kenan. Ita to wannan takobin ba, ita wannan takobin banza? Tunda bai mana amfani a yaƙin Badar ba. To sai ya manzan Allah wata gaisuwa sai ce na'im ko kuma an'im sabahan. Haka Larabawa ke gaisuwan safiya a da, amma a jahiliya ne an'im sabahan. Sai annabi ce Allah ya canza mana wannan gaisuwar da assalamu alaikum. Sai ce ban santa ba, kai ka santa. Ka ji ba a gaban annabi. Sai annabi ce da shi kai ka faɗi gaskiya, me yake tafi da kai? Ya ce abin da ke ce ba kai ba ne kuka zauna a jikin Ka'aba kai da Safwan ibn Umayya ka zo ka kashe ni? Sai shuru yayi kasake, wallahi sai ce ashhadu annaka rasulullah. Yace abin nan daga ni sai Safwan, babu kowa, ina maka kana Yathriba, Allahn da kake gaya mana ya aiko ka mun ƙarya, muna ƙaryata ka, to tabbashi baka wannan labarin. Ba ni da mafita Allah ya imani kawai. Shi Safwan yana nan a Makka yana galli ga horo, ya shiga gari yana cewa jama'a Makka ku kwantar da hankalinku, za ku ji labari, za a kawo muku shi. Kwana biyu ya ji shiru. Malam sai ya shiga ya bi hanya, wai me labarin Umar ne? Sai aka ce ya musulunta. Ya ce me? Safwan ibn Umayya kenan. Me nake cewa a nan? Kariya. Sai annabi ce da shi ka zo wai ka kashe ni, Allah ba zai taɓa baka dama ba. Umar ya ce ya Rasulullah, inda na gane gaskiya yanzu, me ji hankalinsa wannan abin da aka yi annabi baya wurin. Wai ba shi labari? Wai kare annabinsa? Wallahu ya asimuka sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ilmantar da shi abin da bai sani ba. Saboda haka daga nan shi Umair ibn Wahab shaitan Quraish ya tashi daga title din shaitan Quraish tun daga abin da ya faru. Safwan daga baya musulunta ya shi ma bayan duk wayo ya kare mai. Sai ya ce zan koma Makka, sai ya je tadda Safwan. Safwan na ganin shi ya ce jama'a, fuskar da Umar ya rabu da ni ba ita ce tare da shi ba. Ja'a bi wajhin ghair alladhi dhahaba anni bihi. Sai ce Safwan, na son gaya maka innani aslamtu wa amantu bi rasulillah li'annani ra'aytu ma ra'ayt, na ga abin da na gani, kai ma ina kiranka. Madha aqul? Ana aqul lakum cewa Allah na ba annabinsa kariya ta fuskoki iri-iri. Akwai fuskar hidaya, shine inda Allah ta'ala ke cewa me? Wato ba domin falalar Allah akan ka da ramarsa ba, lahammat ta'ifatun min an yudilluk, da watan sun su yunkuri su batar da kai, ba su batar da kowa ba sai kansu. Haka ne ko? Sannan kuma Allah ya sau wa ma yadurunaka min shay ko, ba kuma za su da kai da komai ba, ba su iya cutar da kai. Allah ya sauka maka da littafi da kuma hikima, shine annabci. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya ilmanta da kai abin da baka sani ba. Fala Allah kuma ta kasance gare ka babba ce, fallarsa ba kaɗan ba ne. Falla da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ka ƙirga, ta fi ƙarfin ka lasafta. Sai aya ta gaba.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
La khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi cikin yawa-yawan gane da mutane ke yi. Ganawa shine annajwa. Zo mu tattauna ayi kuskus. Allah ya ce yawa-yawan ganawa ta mutane babu alkhairi ciki. Illa man amara bi sadaqatin, sai dai ganawa da za a yi a yi umarni da ba da sadaka. Ɗaya kenan? Au ma'arufin, ko aiki na gari, mu tattauna a yi mitin a unguwa a gari, ya za a gyara kaza na barna. Au islahin bainan nas, ko gyara da sulhu tsakanin mutane. In ba ka ba yawan gana mutane za ka iske sharri. A zauna ne a yi kuskus, a yi sharri, a cucuwa ne, a yi gulma da sauransu misali. To Allah ya kore alkhairi cikin yawa-yawan gane na mutane in ba uku ba. An gane ko? Sadaqatin, ma'ruf au islah. To yi ƙoƙari duk shigan da za ka yi a wata ganawa, ƙungiyar da za ka shiga, ƙungiyar unguwa ce, ƙungiyar wane ne nagari da sauransu, in bai ƙunshi ukun nan ba, kar ka ɓata ma kanka lokaci. Za a zauna a yi mitin, za a yi kaza, me ake tattaunawa? In gulma ake, ka fita ka ba su, in shirya ka rabu da su, saboda ƙarshe shirin zai koma kanku ne. Ganawa ya zamanto za a ba da sadaka, aikin alkhairi, ko ma'aruf, aiki na gari. Misali, kaddara an haɗa ƙungiya ta taimakon kai da kai a unguwa ko a gari. Kaga a zahiri alkhairi ne da taimakon kai da kai aka ce. To idan ya gangara ya narke kuma zuwa ga yi da gulma da sauransu, fita ka ba su. Ko kuma za a yi ƙungiya ko taro ko gangami saboda sulhu tsakanin mutane, yana da kyau ka shiga. In kaga an sauka daga hanya, ka rabu da su. Domin Allah ya kore alkhairi, ce la khaira fi kathirin najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islam bain nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah. Duk wanda yayi haka, wato ko dai sadaka ko ma'rufi ko kuma gyara, duk wanda yayi irin haka domin neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce za mu bashi lada wanda yake babba, ba dan ƙarami ba. Allah ka ba mu irin wannan. Wa man shaqiqir rasul.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Aya 115, wa man shaqiqir rasul, duk wanda ya ja in ja da manzo Allah, shine yushaqiqi rasul, duk wanda ya ja in ja da annabi. Kila ka ce, a to na gan shi ne, balantana ne haka. A karantarwar a ce annabi ya ce kaza, ka ce to ai ni kuma ga abin da na fahimta, to mutum ya shigo ciki. Ɗaya daga cikin sahabbai ya zo yana karanta sunar annabi. Manzansa sai yana cewa kunya tana da alkhairi. Sai yaron da ke wurin ya ce, eh, sai dai akwai rauni cikin kunya. Sahabin ya sake maimaitawa, alhaya'u alhaya'u kullun khairun kullu ko kullu khair, akwai khilafa saɓani. Sai ya ce i lakin fihi da'fan, amma akwai rauni. Sau uku sahabin ya ce da shi, la ukallimuka abadan, kar ka sake min magana. In ce da kai manzon Allah ya ce ka kama ra'ayin banza, ka ce mun karanta fi kalamil akhirin anna fihi da'fan, aqulu qala rasulullah wa ta'tarid, la ujalisuka abadan. Sai da waɗanda ke wurin suka ce kai haƙuri, wallahi ba munafiki ba ne, ba kafirci ba ne, jahilci ne. Tukun tukun bai coming down. Yau a zamanin yau nawa ne za ce annabi ya ce, mutum ya ce kai daga mun ga annabi ka sa gaba? Nawa ne? Saboda dalilin an karanta falsafa, an karanta philosophy a jami'a, an yi boko, an tara duniya, saboda zamanin kwamfuta, duniya tafin hannu take. Mu mai da hankali da santsin rayuwar yau tana iya tunkuɗa mutum zuwa ga halaka. Eh wallah. Ƙwace da ya kamata musulunci a sake masa wai remodification.
Wai ayi musulunci kwaskwari ma ya dace da zamani. Kamar yaya? Suna nan 'yan dakon Yahudanci. An samu irinsu da yawa a Masar, da yawa a ainihin Turkey, da yawa hatta a nan ƙasan ba da kawai. To yani duk wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine shaqiq rasul. An gane ko? Ɗaya kenan. Min ba'di ma kalul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. Wato idan mutum ya saba bisa jahilci bai san ga dalili ƙaraba, to ai masa uzuri, ko ba haka ba? Ka ɗauki misali mas'alar da ake ta magana akai a cikin Sahih Bukhari, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da suka jibinta shugabanci gaba ɗaya ga mace ba su ba rabauta. Yana cikin Bukhari. To sai a samu ne ce a'a, mace za ta iya shugabanci ta zama shugaban ƙasa. A ce ga hadisi, ce ni ban san da hadisi ba. To kaga ya saba ne, bai san shirya ta bayyana gare shi ba. Amma an karanta masa hadisin, ga ma'ana hadisin, ga karantarwa, to amma kuma a tsarin duniya na yau ga abin da ya ce akwai gender equality. Kaji ko? Ai akwai daidaito tsakanin maza da mata. Wannan hadisi ba za mu yi aiki da shi ba, to ya zama kafiri. Sai mu ce da kake cewa akwai gender equality, hatta su ƙasashen da kuka mai da su ababen koyinku ba su ba da misalin gender equality ɗin ba. America da samun yancin kai fiye da shekara 200 yau, har yau babu shugaban ƙasa mace. Waye hana su? Ina tambayar, Ƙur'ani hana su? A'a, ba sun ce doka daga yana take farawa? Daga gida ko? To su fara ba da misali mana. Ko? Germany sun taba mace shugabanci? Sai kwanan nan suka ba wanda ta sauka. Ai abin kunya ne, shekaru aru aru sannan ku ba wani mata daga ƙarshe? At last? Me yasa ba ku sake ba wata macin ba ko kaudata? Faransa sun bayar? Nigeria tsarin musulunci take bi? Me yasa ba su ba mace shugabanci? Wai hana su? Qur'ani hana ku? Inda gaske kuke? Ku ba ta mana. Ashe an san gaskiyar. Shawulawula kawai muke yi. Inda Allah ya aje ya mace shine mutunci da kamala da muruwarta. Ai ga dai ƙasashen duniyan nan, ƙungiyar NATO kun taɓa jin sakataren ta ainihin mace? Majalisar Ɗinkin kun taɓa samun sakatariya mace? To waye hana su? Muna waye ya hana su? To sai ke ya mace za a zo a yi miki sakiyar da ba ruwa, a yaudare ki, a ruɗe ki, ai za ki komai, akwai gender equality. Kamar da na sha tambaya, me yasa idan ana aikin hanya sai ka ji an ce da Allah kuma da hankali, men at work? Me yasa ba cewa women at work? Wai hana su? Wato so ake wai musuluncin ne ai masa wai saddabar da bai misali, a ruɗe ya mace da zimmar ta yi boko da sauransu misali. To karki yadda ai ruɗe ki yar uwa, je ki karanta bokon, ki je ƙololuwan, babu laifi, amma a kul kika rasa karantarwarki da addininki da mutuncinki da muruwarki, dan za ki mutu. Ba za ki je ki gaya ma Allah kwalin digiri ɗinki ko matsayinki ko ke ce wance ba. Aikinki shi zai fidda ki. Kuma iyaye ku sa ido kan kiyaye tarbiyyar 'ya'yanku. Ina fata an gane. Duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shirya ta bayyana, wayattabi rasul, ya bi hanyar da ba ita mu'mine suke kai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jangalo makan shi, wa nuslihi jahannam, mu ƙona shi wutan jahannama, wa sa'at masira, tir da makoma, makoma ta munana in jahannama ce makomar. Ƙarƙashin wannan aya al-Imam al-Albani yake cewa ko da mutum ya ce ina da ƙur'ani, ina da hadisi, na fahimce su, to kuma sai ya kuma zuwa ga fahmu salafil umma. In ba haka ba sai fada cikin wayattabi rasulumin. Dole sai fahimtar ka ta dace da yanda magabata suka fahimci ainihin ayar da kuma nassin, domin kafin ka fahimta akwai makarantar ga ka fahimta. Ina fata an gane ko? Zaka koyi da abin da salaf ke kai awwalu ma yajibu ne wajen fahimtar nassi.
Da kuma kiyaye, domin su idan ka ɗauki sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi mu daraja aƙalla ta fuskoki uku. Kuna son ku ji su? Kai tsaye su ba sa bukatan haddathana akhbarana, ba sa bukatan isnadi, saboda su a gindin magani suke. Tsaye kenan. Na biyu, su arabiyarsu 'yar gangariya ce, ba ta gamu da ainihin at-talwith al-asrani ba. Arabiyarsu ba ta gamu da wato canje-canje ba. Shi ko larabcin zamani, turanci ya shigo, jamusanci ya shigo da sauransu. Misali, za ka ji an ce al-muslimuna radikaliyun. Me kawo radikaliyun ciki? Albunukun ribawiya, bunuk banki ne, wannan ba Arabiya ba ne. At-tiktikiyya, tactics, wannan mene ne? Bakin kalmomi ne. Su arabiyarsu 'yar gangariya ce. Ko mu ne a Hausa za ka iske Hausan kakanninmu a ƙauye ta fi hausantuwa, haka ne? Sama da Hausan 'yan birni. Ɗan birni zai sai tura maka turanci, in yi ɗaya ce "you know, you know, you know", misali. To shi kuwa ita Hausar ƙauye za ka ji wato asalinta kenan. Abinda nake cewa, sahabbai darajojinsu su ba sa buƙatar isnadi dan ga su ga Annabi sallallahu. Na biyu, arabiyar su lafiya ce. Na uku, a zamanin su ba bid'a itlaqan. To ko dan ukun nan sun fi ka gabaci, ashe fahimtar su game da nassi qur'anan wa sunnatan za ta fita ka da tawa kyau. Shi yasa ya ce wa yattabi ghayr mu'minin, idan suka bi hanyar da ba ita mu'mine ke kai wajen fahimta, ba ma'asumai ba ne. Ana iya raddin maganar sahabi in ainihin ya ci karo da abin da annabi ya faɗa, na'am da wannan. Amma suna da sabiqiyya, suna da gabaci wanda ba zai yi ka iya ji an da nan ba ga wanda ke da ainihin maslaki mai kyau da kuma azzauq salim al-mustaqim. Araftum? Za mu jibinta masa abin da kuma kanshi, mu kona shi a jahannama, wa sa'at masira, tir da makoma in jahannama ce makoma. Mu je ga aya ta ƙarshe ko?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, tabbas Allah baya yin gafara in aka hada shi da wani a wajen bauta. Shikenan, wannan doka ce, qa'ida, nuqta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ma'ana a ce an shirkata shi da wani, Allah baya yafe wannan. Ma'ana in an mutu ana yi, in ba haka ba, in ya tuba kafin ya mutu fa, shikenan, duk laifi Allah ne ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ashe abin fahimta, idza mata al-insanu ala shirki fa innal maghfirata lan takuna haddahu li'annahu mata ala ghairi al-jadda. Amma wanda ya mutu a kaba'ira, ba za ka kulle ƙofar ainihin abin nan ba. Ahlus sunna na cewa ba ma ɗebe ƙaunar rahama ga ahlul kaba'ir idza matu alal kaba'ir, in ban da shirka. Saboda haka Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yin gafara a hada shi da wani, wa yaghfiru ma duna liman sha, amma yana gafarta abin da ya koma bayan ci haka ga wanda yake so. Mun karanta irin wannan a baya? Mun karanta aya ta nawa? Mun karanta irin ta a baya. Aya ta nawa? Ki bari ba ku dan aiki, ku duba ayoyin baya, ku je ku nemo daga sura ta 40 a cikin suratu An-Nisa, ku nema aya ta 48. Jamil, aya 48 ya ce inna Allaha fashir, kuma ya sake maimaitawa a aya ta 116. A wuri biyu Allah ya faɗi wannan magana. Allah baya gafara in aka yi shirka da shi. Na'am, eh, bambanci kawai a ƙarshe ne. Ƙarshe can inda Allah na cewa me? Faqad iftara ithman azima, nan kuma faqad dalla dalalan ba'ida. Bambanci kenan ta alikin, amma asalin maganar sako guda ɗaya ne. An gane ko? Allah na gafaran zunubi da ya koma bayan ciwon cananka. Wanda ya shirka da Allah faqad dalla dalalan ba'ida.
Faqad iftara ithman azima, can aya ta 48, nan kuma dalla dalalan ba'ida, ya bata bata manisanciya gabarin turbar daidai. Allah ka tsare mu gabarin shirka, ka kyautata imaninmu, ka tsare mu da yin shirka muna sane, kuma gafarta mana abin da in mun yin ba mu sani ba, saboda shirka hadari ce yan uwa, bala'in tana da yawa, ita ke haramta wa mutum rahamar Allah gaba ɗaya in har ya mutu yana yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Allah ya mana albarka ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.